وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan farfajiya ta fada mai martaba Lamiɗo Akko a wannan gari na Kumo a jihar mu ta Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Shehu Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah cikin malam, magabata nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, Allah taimaki malam, Allah taimaki masu taimaka masa, a Shehu Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da dukkan mataimakansa, jagoran agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya kara masa lafiya, mataimakansa Allah ya musu taimako, ya musu kariya. Mu da muke haɗuwa a wannan jiha ta Gombe, muke aiki bisa haɗin kai da kuma soyayya tsakani da juna, muna addu'a Allah ya taimaki shugabannin majalisu na wannan jiha ta Gombe, malamai, gudanarwa da agaji da mataimakan da shugabannin gudanarwa da agaji da dukkan sakatarori da kwamitoci da dukkan masu taimakawa wannan aiki da dukiya, masu taimakawa da ilimi da kuɗi, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su. Muna addu'a Allah ya taimake mu baki ɗaya. Bayan wannan, ya jama'atul musulmin, mun ga ɗaur na 'yan agaji, ma'ana rawar da 'yan agaji suke taimakawa a cikin al'umma, ɓangaren addini, ɓangaren rayuwa, kuma mun yi sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma babban abin sha'awa ɗin shine waɗannan 'yan agaji, kamar yadda muka sani, suna da lafiya, suna da ƙwaƙwalwa mai kyau, suna da tunani mai kyau. Wasu daga cikinsu farfesas ne, wasu daga cikinsu masters suke da shi a ilimi daban-daban, wasu daga cikinsu sun yi digiri na farko, suna cikin yin na biyu, wasu daga cikinsu suna kan karatu na addini da karatu na koyon sana'a. Mun sani akwai 'yan kasuwa manya-manya, mun sani akwai manya-manyan manoma, mun sani akwai manya-manyan masu sana'a. Saboda haka malam kullum yakan ba da misali ga alaramma Malam Abdulrahman, wanda yake ƙwararren kafinta mai yin kujeru da gadaje. Malam ya ce duk kujerun falonsa da gidansa Malam Abdulrahman ne ya yi su. Ga ƙur'ani, ga sana'a, ga imani, haka 'yan agajinmu suke. Hasali ma 'yan agaji, kafin a ɗauke su aikin agaji, sai kana da sana'ar yi. In ba ka da sana'a, ba za a ɗauke ka ɗan agaji ba. Don me? Ba za ka iya taimakawa ba, kai ma kana neman mai taimakonka. Abin da muka gani a wannan fili a yau yana nuna mana cewa yadda duniyar yau take, yadda Najeriya yau take, akwai buƙatar irin waɗannan samari, ko babu? Domin an gwada, an yi iya ƙoƙari, an sayi makamai iri-iri, an kashe kuɗi da ba a taɓa kashewa irinsu ba a neman tsaro da zaman lafiya a Najeriya. Wannan shugabannin suke faɗa da bakinsu. Amma Da kuɗaɗen da ake kashewa, da ma'aikatan da ake ɗauka, da kuma duk dabaru da ake yi, abin ya ƙare ko yana nan? Yana nan. Insecurity yana nan a Najeriya. Saboda haka fatan da muke yi da kira da babbar murya, irin waɗannan 'yan agaji, ga imani, ga addini, ga ƙarfi, ga lafiya. Yanzu muka ga wanda suka ƙwato wayar wani da aka karɓe. Saboda haka muna kira da babbar murya cewa irin waɗannan 'yan agaji, idan za a ɗauki jami'an tsaro, a ɗauki irin waɗannan. Don me? Ga imani, ba za zalunci kowa ba, ga ƙarfi, ga lafiya, ga amana, ga riƙon gaskiya. Irin waɗannan 'yan agaji idan su ne jami'an tsaro a Najeriya, to duk mu kwanta mu ta barcinmu da ido biyu, mu rufe ido biyu. Amma yanzu mafi yawa ido ɗaya ake rufewa in za a yi barci, ɗaya a buɗe. Saboda me? Saboda abin da ake tsoron faruwarsa kuma yana faruwa ɗin. Saboda haka ‘yan agaji, ina muku addu'a, Allah ya ƙara muku albarka. Waɗanda a gidajensu ba ɗan agaji, to gaskiya kar ka yadda gidanka ba ɗan agaji. Yanzu irin wannan guje-guje da ake yi a gari, a ce wai yara ga shi nan da ‘yar wuƙa a hannunsu, da ɗan sanda a hannunsu, a ce ga su nan sun taho, ai ta gudu radadadadadada, maza da mata, ana shiga gida ana kulle ƙofa, da ƙarfi da lafiya, amma ana tsoron waɗannan yara. Don Allah, idan irin 'yan agajin nan ne a wurin, don Allah wannan yaran za su share? Saboda haka gidanka in ba ɗan agaji, na ji daɗi ƙwarai da gaske, duk malaman nan namu gidajensu akwai 'yan agaji, akwai 'ya'yansu, akwai kai wasu ma jikokinsu. Saboda me? Saboda abin idan ma baka yi don wani abu ba, ka yi don gidanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya zo da makami, amma ɗan agaji mai training wanda aka koya masa kuma ya koya, ga imani a zuci, ya buge mai makamin, ya ɗauke makaminsa. Saboda me? Saboda ya koya. Saboda haka muna fata yadda kuke aikin nan a ɗore, a ci gaba da sunan Allah, Allah ya mana jagora. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanin sa da sahabbansa, wasu daga cikin sahabbansa sun ba da ransu fansa ga ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kuke yanzu, kuna ba da rayuwarku fansa ga addinin Musulunci, ga jagororin addinin Musulunci. Ali ibn Abi Talib mun sani ya kwanta a shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Wannan yasa ake cewa yana cikin waɗanda suka fara ba da kansu, don lokacin ana tsoron kafirai za su zo da Allah su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ce shi ya yadda ya zo ya zauna akan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba da rai ne, a sahabbai da yawa sun yi aiki irin wannan. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka. Allah kuma ya kama hannun mugu ya riƙe, a yi ta aikin alkhairi, a yi ta aikin addini. Mun sani wannan jiha tamu ta Gombe jiha ce mai albarka, duk da cewa ba ta da faɗin ƙasa, amma tana da albarka. In an je da jihohin da suke da ƙananan hukumomi 30, da masu 40 da masu 20 da masu 30 da, sai ka ga jihar Gombe ta jera da su, mai ƙananan hukumomi guda 11 a hukumance. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa ƙoƙari da ƙwazo. Yadda muka ga 'yan agajin nan, muna tare da mataimakina na ɗaya da na biyu. Idan aka ambaci ƙaramar hukuma, sai mu ji ta kawo mutum kaza, sai mu ta mamaki, muna ce ka gani ko, ashe akwai maza. Kira maza ka ga aiki. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku taimako. Aikin da ake yi wa addinin Musulunci, Allah sanya mana a mizanin lada. A riƙi sana'a da kyau, a riƙi noma da kyau, a riƙi karatu da kyau. Laccar da na yi jiya, na taɓo maganan karatu, na ce kar ka zauna ɗan agaji a aike ka ɗaukar littafi a laburare, ka je ka ce ka duba baka gani ba, kuma akwai littafin. Me yasa baka gani ba? La'alla ka kasa karanta sunan littafin. Ba kyau duk ɗan agaji in an ɗauke an aike ka ɗaukar littafi, ka je ka ɗauko ka kawo. Saboda ne saboda ka karanta, ka san sunan littafin. Allah taimake mu. Wasu daga cikin 'yan agajin masu tafsiri na ƙasa ne. Mun san sakataren agaji na ƙasa, a Honorable Muhammad Muhammad, wanda yake to mun ga yadda yake yin tafsiri, yake warware matsaloli na shari'a, matsaloli na ibada, matsaloli na zamantakewa. Duk wata matsala in ya zo, ina sauraron tafsirinsa da kyau, sai ya warware ta, ya warware ta, ya warware ta. To irinsu irinsu suna da yawa. Akwai farfesoci kamar da na faɗa, ga Farfesa Sani Sagir, Sani Sagir lecturer ne, kuma farfesa ba irin farfesa da bai nuna ba. Kun akwai farfesa nunanne, akwai farfesa ɗanye-ɗanye. To wannan farfesan ya nuna, ya gasu, ya dahu, ya soyu, sai ne sai aiki. Muna fata Allah ya ƙarawa irinsu albarka. Mataimaka na da suke taimaka wannan aiki a kowane lokaci, muna haɗuwa daga lokaci zuwa lokaci muna ayyukan nan, da sakatarori da shugabannin gudanarwa, shugabannin agajin gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu mun zo ga ƙarshen wannan taro namu, za mu roƙi Dagaci Umar Tomani da zai rufe mana wannan taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Na yau ɗin ma kai kanka kai ne fa ka koma. Ni da na je ina neman singlet, singlet na ji. Wannan mai kwala.
To ina kake neman?
Na samu na
Allah ya taimake su.
Na gama wahala ya taɓa taɓa.
Dukan za ku tsaya yayi miki.
Ba za ka tsaya ba ne?
Za mu tsaya ne. Kai ma kana makarantar ko? Ce ko kun tare a Kashere kawai gaba ɗaya ko a JIBWIS ne? Eh? Kai, okay, ashe yayansa ne ke ya fara Kashere ko ba ko shi ne?
Shi ɗin ne. Dan yana babban.
Sun tare kawai a Kashere.
Wannan ba a tafi da su, in ba haka ba akwai.
Kawai.
Lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya.
Wannan ya tsawaita addu'an mana haba na.